Maryam.
Maryam. Wane gari kike?
Kamfani.
Hmm?
Kamfani.
Wace ƙaramar hukuma a Kamfani?
Kubau.
Kubau. A nan jihar Kaduna kenan? Gashi an ce kina da ciki. Sannan kuma kina ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki. Ta yaya aka kika samu ciki?
Ni ma ɗin ai ban sani.
Baki san me ba, baki san yadda aka kika samu ciki ba? To ya aka kika samu cutar ƙanjamau? Hmm?
Ma ɗin ban sani.
Ita ma ɗin baki sani ba?
Eh.
To, a kina mafarki, kina yawan mafarki? Hmm? Ba ki mafarki? To, wane ne kuka fi mu'amala da shi a matsayin aboki ko ɗan uwa ko wani majibinci?
Ba kowa.
Eh?
Ba kowa.
Ba kowa? To, ana shan ciki a ruwa? Shekara ki nawa?
15.
Wace makaranta kika yi? Kin yi makarantar boko?
Eh.
Ta ina?
A garin Mataki.
Me sunanta?
Ban san su.
Ki san sunan makarantar ba? Kuma kina zuwa? Aji kina?
Mun fita.
Kun fita? Wa ya cire ku?
Daman ba na jewa ni kaɗai.
Ba kya zuwa?
Ni da wani, ni da ƴar ɗan wannan mutumin ne tunda an mata aure na daina je.
Kika daina zuwa. A kina aji nawa kika daina zuwa makaranta?
5.
Aji 5. Firamare kenan ko sakandare?
Firamare.
Kina zuwa Islamiyya?
Eh.
Kin yi sauka? Aji kina Islamiyya?
Ba aji ba ne, a haɗe muke.
A haɗe kuke gaba ɗaya?
Eh.
Maza da mata? Yaya kuke?
Ajin maza daban na mata.
Ya sunan shi?
Malam Mubarak.
Malam Mubarak.
Mubarak.
Kin ce ba aji bane Islamiyyan ko?
Eh, ba makaranta ba.
Karatun allo ne ko ko Islamiyya sosai?
Islamiyya ce.
Ana koya muku littattafai? Ba koya muku littattafai?
Ƙur'ani kawai suke.
Sai koya muku. Yanzu na tambaye ki farallan sallah kin sani? Hmm? Guda nawa ne? Guda biyar. To fara mu ji. Kin manta? Kina yin sallah? Salloli nawa ne a rana?
Biyar.
Da wacce da wacce?
Da asuba.
Sai me?
Da azahar.
Sai wacce?
Da la'asar.
Sai wacce?
Da magariba.
Sai wacce?
Isha.
Ke? Amsa mu. Yaushe da yaushe da baki ga hailanki ba?
Ni ina ga.
Hmm?
Ni ina ga.
Kuma kina da ciki? Kuma kina ganin haila, kina ganin zai yiwu? Hmm? Waye baki zoben da ke hannunki? Daga hannunki haka a ga zoben. Daga ki gani.
A ƙara daga mu. Ƙara. Shi ne zoben?
Waye baki?
Mun haɗu ne ya ban.
Kun haɗu ne ya baki?
Ya ce ‘yan mata a sai zobe. Ni kuma ba ni da canji. Shi ne ka ce wannan ya miki kyau.
Yau kwana nawa da baki zoben?
Ran Laraba.
Laraba da ta wuce.
Eh.
To kuma gashi mu an gaya mana cewa kina da wani saurayi, har saurayin ma yana kiran ki ku yi fira, haka ne?
Eh.
Ya sunan shi?
Idris.
Idris. To kuma gashi an ce yana zuwa wurin ki, ke ma kuma kina zuwa wurin shi. Me gaskiyan wannan magana?
Ni ba na
Akwai mutum biyu da suka gaya mana cewa sun taɓa ganin ki a wajen shi.
Ni ba na zuwa wajen shi.
To in ya zo ina kuke yin taɗi?
A wajen gidanmu.
A wajen gidanku akwai zaure?
A'a, zaure ba ne.
A ina ne?
A bakin titi.
A bakin titi. Yau ya kira ki a waya? Yaushe da wanda ya kira ki?
Tun ranar Alhamis.
Wannan Alhamis ɗin da ya wuce? Kun yi faɗa ne? To me ya faru ya daina kiran ki alhali ba ku faɗa ba?
Ai wayar ba ta.
Tana hannun wa?
Tana sun kai sai gidanmu ne suka
Eh?
A gida ne aka karɓi waya.
Wa ya sai miki wayan tun farko?
Shi ne.
Shi ya sai miki wayan?
Eh.
To tun da ya sai miki, wa ya sai miki layi?
Shi da layi da
Ya kai kwana nawa ko wata nawa da ya sai miki waya?
Ko wata 3 ba za a yi.
Ko wata 3 ba yi ba. Aƙalla yana kiran ki a rana sau nawa?
So ɗaya.
Hmm?
So ɗaya ne zuwa biyu.
Sau ɗaya. To gashi kuma abokin shi da muka kira jiya ya zo nan ya tabbatar mana cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ki da shi. Me za ki ce akan wannan?
Sai dai in shi ya ce mai.
Eh?
Amma ni dai ba.
Lokacin da kuke tare da shi an yi babbar sallah?
Eh, bayan babban sallah.
Bayan babbar sallah kuka haɗu da shi? Ko kafin ya babbar sallah?
Bayan babban sallah.
To amma yana da ɗaki a gidansa ai, kuma abokin shi ya tabbatar mana da haka ne. Me yasa ke kike so ki ce ba haka ba ne?
Ba a garinmu yake ba.
A wani gari yake?
An kuwa.
Bambeguwa. Kenan zuwa yake yi?
Ya zuwa yake.
Yana yin sati kafin ya zo wajen ki?
A sati sau biyu yake zuwa.
To kuma shi abokin shi ya tabbatar mana cewa lalle akwai ran da kika bar gida kika zo har inda yake. Shi ya kira ki ta wayan tarho. Kuma ya tabbatar mana da haka, har ma ya sa mana rikodin din muryar ki mun ji lokacin da ya kira ki. Me yasa kike so ki karyata mana?
Ba ni ya kira ba.
Wa ya kira?
Tunda ko a gidanmu ba a bari na.
To ai lokacin da ba a barin ki fita yanzu ne aka fara hana ki zuwa fita da aka ga ba a gano miki ba, amma da ana barin ki fita ko ina, ba wanda yake hana ki.
Ba a barin fita.
Akwai samari a gidan ku?
Ba samari.
Duk mata ne kawai?
Mace ɗaya ne, innanmu ne kawai.
To me yasa mamanki take yi miki faɗa in kika fita ta ce baki dawo da wuri ba? Me yasa take miki wannan faɗa?
Ba na fita da daɗe, tunda da zarar na fita iyaka na maƙota nake dawowa.
Maƙota? Kina iya gane gidaje nawa ne a layin ku?
Eh, zan iya gane.
Wani gida kika fi zuwa?
Daga gidan wannan mutumin sai gidan su Mamman.
A gidan wannan ɗin da ke cewa me sunan shi?
Malam Isa.
Ba abokin babanki ba ne?
Maƙocin mu.
Maƙocin ku ne? Akwai samari a gidan?
Da almajirai.
Da almajirai? Wa kuka fi magana da shi a cikin gidan?
Mata.
Maza?
Ni ba ma shi.
To amma wa kika taɓa ba abinci a kwano?
A kwano. Ni ba na ba su abinci, sai dai in a ce in kai musu.
Akwai wanda aka taɓa cewa ki kai ma abinci kuma kika kai mishi a kwano. Ya sunan shi? Wanda aka ce ki kai ma abinci ki kai mishi a kwano, ya sunan shi? To wa ake cewa ki kai ma abinci a kwano da kika ce an baki ki kai mishi?
Mu da rana muke kai mai.
Da rana?
Tuntuni a daina aiki na.
Shi baya zuwa aiki ne? Bai zuwa kasuwa? Bai zuwa komai?
Yana zuwa ya karɓa wani zuba. Tuntuni ma a daina bani in kai mai.
To amma me yasa kika gaya ma saurayin ki cewa akwai matsala? In haka ne, me yasa abokin shi ya gaya mana cewa kin kira shi a waya kin gaya mai cewa akwai matsala? Me yasa kika san da shi akwai matsala? Wace matsala ce wannan?
Rabon da na yi magana da shi ne na mance.
Ke kin mance?